Yaren harshen Hausa a matsayin yaren ƙasar Nijar, me hakan yake nufi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Idan kuka fara ziyartar mu a wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Me yasa aka ayyana Hausa a matsayin harshen al'ummar ƙasar Nijar? Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ayyana harshen Hausa a matsayin harshen al'umma a hukumance. Wannan dai na ɗauke ne a cikin wani ƙuduri da aka saki a ranar 31 ga watan Maris shekara ta 2025 da ke ƙunshe a cikin wani kundin tsare-tsaren gwamnatin ƙasar na shekara ta 2025. Bisa ƙudurin dai, Hausa ce harshen al'ummar ƙasar. Sai kuma aka ƙara da Ingilishi da kuma Faransanci. Kundin ya kuma kawo jerin wasu ƙarin harsashen cikin gida ƙari a kan harshen na Hausa da suka haɗa da Zarma, Songhai, Fula, Kanuri, Gwamnati da kuma Larabci a matsayin harsunan da ake magana da su a Nijar. Wannan dai ya biyo bayan wani taron ƙasa da aka gudanar a ƙasar a watan Fabrairu, wanda aka samar da shawarwari ciki har da waɗannan abubuwan da ya kamata Abdurrahmanu Tchiani ya ci gaba da mulki a ƙasar har zuwa shekara ta 2030. Ma'ana Hausa a matsayin harshen al'ummar ƙasar Nijar. Tun da dai kafin sanarwar ta baya-bayan nan, harshen Hausa ya zamo wanda kusan kawo ya nisa, musamman a yankunan Zinder da kuma Maraɗi da Tawa. Fiye da kaso 90 na al'ummar ƙasar miliyan 26 suna magana da harshen Hausa, saboda haka ba za a kwatanta shi da harshen Faransanci ba wanda mutum miliyan 3 ne kawai suke iya amfani da shi, in ji Tahir Gumba, jami'in gwamnati a Nijar wanda yake da masaniyar tsarin tarihi. Hausa ce harshen kasuwanci da ake yi a cikin gida da kuma addini. 'Yan jamhuriyar Nijar za su iya gudanar da harkokinsu da ba na ofis ba cikin harshen Hausa bisa doka, amma a Ingilishi da Faransanci ne harshen aiki da kuma hukuma, in ji Gumba. Shi ma Farfesa Abdul Majingi, wanda masanin harsuna ne da ke zaune a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, ya ce an ayyana ta ƙara tabbatar da matsayin Hausa ne a matsayin harshen al'umma ko kuma harshen haɗin kai na Nijar. Dama can Hausa harshen al'umma ce domin kusan kowa yana ji. Ya kuma ƙara da cewa yanzu ne aka tabbatar da wani yunƙuri da magabata suka yi a 1976, inda suka yi yunƙurin samar da harshen haɗin kai a ƙasar, amma hakan bai yiwu ba a wancan lokacin sai a yanzu. Sai dai kuma farfesan, wanda ya rubuta ƙamus a Faransanci zuwa Hausa, ya ce harshen Hausa ya kamata ma ya zama ɗaya daga cikin harsuna biyu da aka ayyana a matsayin harsunan aiki, wato Hausa ta zama ƙari a kan Ingilishi da kuma Faransanci. Me ya janyo yarjejeniyar a yanzu? Gwamnatin sojan ta Nijar dai ta ce ta ɗauki matakin ayyana harsunan Ingilishi da kuma Faransanci a matsayin na aiki da kuma Hausa a matsayin harshen al'umma ne a ƙoƙarinta na raba kanta da tsohuwar gidanta uwargijiyarta, wato Faransa, tun bayan juyin mulkin shekara ta 2023 da ya jawo tumɓuke zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Baya ga da batun ƙarin harsunan, Nijar ta kuma ɗauki wasu matakai da suka haɗa da korar rundunar tsaron Faransa daga Nijar da yanke alaƙa da ita da sauya sunayen titunan da wurare na tarihi da Faransan ta saka. Bugu da ƙari, jamhuriyar Nijar tare da sabbin ƙawayenta Mali, Burkina Faso sun fice daga ƙungiyar ƙasashen renon Faransa. Wannan shine a taƙaice abin da ya kamata ku sani dangane da sauya yaren Hausa ya zama shine yaren ƙasar Nijar. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a tashar nan mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Mun.